شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم.
بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake haɗuwa da ku a wannan darasi na tafsirin Alƙur'ani mai girma a wannan masallaci na Bilal bin Rabah a wannan rana ta Talata, wacce ita ce rana 27 ga watan Ramadan, shekara ta 1439, wanda ya daidai da 12 ga watan Jun na shekara ta 2018, a cikin jerin karatuttuka wanda shine wannan majalisi na 24, wanda shine na kusa da na ƙarshe a cikin wannan shekara mai albarka. Idan ba a manta ba, a jiya mun tsaya daidai inda Allah subhanahu wa ta'ala yake bayani game da alƙibla da kuma irin yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya shar'anta alƙibla. Da Annabi sallallahu alaihi wasallam yana kallon Baitul Maqdis, inda ya watanni 16 zuwa watanni 17 yana kallon Baitul Maqdis. Daga baya kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya koma da shi yana kallon Ka'aba, saboda ya yi ta roƙon Allah subhanahu wa ta'ala akan Allah Maɗaukakin sarki ya koma da alƙiblarsa ta zama Ka'aba, kamar yadda Allah yake cewa: qad nara taqalluba wajhika fis sama falanuwalliyannaka qiblatan tardaha. Da haka Allah ya umarci muminai gaba ɗaya duk lokacin da zai zamanto cewa za su sallah to su kalli alƙibla. Yau kuma za mu tashi zuwa ga kama arsalna fikum rasulan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كما أرسلنا فيكم رسولا منكم يتلو عليكم آياتنا ويزكيكم، يتلو عليكم آياتنا ويزكيكم ويعلمكم الكتاب والحكمة ويعلمكم ما لم تكونوا تعلمون.
Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa kama arsalna fikum rasulan, kamar haka ne, mana kamar yadda muka canza alƙibla muka kuma sanya alƙibla ita ce a gurin da kowa zai kalla idan zai yi sallah. To kamar haka ne Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa muka aiko muku da manzo wanda yake yatlu alaikum ayatina, wanda ya zamanto cewa yana karanta muku ayoyinmu, wa yuzakkikum, yana kuma tsarkake ku ta hanyar umartar ku da abubuwan da Allah subhanahu wataala ya umarni da kuma hannuwa daga abin da Allah subhanahu wataala ya hana. Wannan shine haƙiƙanin abin da yake sanya zuciyar mutum ta zama to cewa ta tsarkaka, kamar yadda Allah subhanahu wataala yake cewa qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha. Da haka wannan shine babban abin da yake tsarkake zuciya, shine idan mutum yana aikata ayyuka na alkhairi yana kuma nisantar abubuwa waɗanda suke na sharri, to wannan shine zai sa ya samu tsarki, kamar yadda Allah subhanahu wataala yake cewa cikin suratul Anfal: innamal mu'minuna alladhina idza dhukira Allahu wajilat qulubuhum wa idza tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imana. Kaga wannan yake nuna duk sanda mutum ya ji karatun Alqur'ani zai ƙara mai imani, zuciyarsa za ta zamanto cewa ta ƙara samun natsuwa. Shi yasa kamar yadda ya zo, Abu Darda yakan ce da mutanensa: ta'alau nu'minu sa'a, ko ku zo mu zauna mu imani na awa ɗaya.
Abin da yake nufi shine mu yi abubuwan da za su ƙara mana imani. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa wa yu'allimukum alkitaba wal hikma, sannan kuma wannan manzan yana sanar da ku littafin Allah subhanahu wa ta'ala wal hikma. Al hikma, yawancin malaman tafsiri suna fassarawa da sunnar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wannan shine babban aikin manzo. Babban aikin manzo shine karantarwa, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa al ulama warathatul anbiya, malamai magada annabawa ne. Wa innal anbiya'a lam yuwarrithu dinaran wala dirhaman, su kuma annabawa ba su bar gadan dinare ba balle dirhami. Wa inna ma warrathu al ilm, su sun ba da gadan ilimi ne. Wa man akhazahu akhaza bi hadhin wafir. Duk mutumin da ya riko da ilimi to ya yi riko da gwaggwaban rabo. Saboda haka su annabawa gaba ɗayansu aikinsu shine karantarwa. Saboda haka duk mutumin da yake karantar da mutane yana kuma aiki da ilimin nan, to wannan zai zamanto cewa ya kama turbar annabawa, wacce kuma wannan turbar babu wata turba wacce ya zamanto cewa ta fita daraja. Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa a cikin hadisi, wa innal mala'ikata, mala'iku waɗanda suke sama suna nema wa malamin da yake koyar da mutane gafara. Haka tsuntsun da yake sama, haka kifin da yake ruwa, dukkansu suna nema wa malami wanda yake koyar da karatu gafara a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa fa wallahi la an yahdi Allahu bika rajulan wahidan khairul laka min umurin ni'am. Allah Maɗaukakin sarki ya shiryar da mutum ɗaya ta hanyar ka, to ya fi maka alkhairi fiye da ya zamanto cewa an baka jajayen raƙuma. A wani hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa duk mutumin da ya kira mutane zuwa ga shirya to yana da kwatankwacin ladansu ba tare da an ragewa shi wanda ya yi aikin wani abu na lada ba. Saboda kaga wannan yake nuna mana cewa babban aikin annabawa shine karantar da mutane. Saboda haka mutumin da Allah subhanahu wataala ya ɗora shi akan harkar karantar da mutane, kar ya taɓa zaton cewa shi makaskanci ne, saboda yana daga cikin abubuwan da ko da ka mutu za ka ci gaba da cin gajiyarsu, kamar yadda ya zo a cikin hadisi, idza mata Ibnu adama in qata amaluhu, idan ɗan adam ya rasu to ayyukansa sukan yanke, sai dai sadaka jariya, kamar ya gina rijiya ko ya gina makaranta ko ya gina masallaci, au ilmin yuntafa'u bihi, ko kuma ilimin da ya bayar wanda ake amfanuwa da shi. Ya ishi malami ɗaukaka duk sannan ya koya maka sallah ko ya zama sababin koyon wani abu na addini a wajenka, to duk abin da ka aikata yana da kamasho a ciki. Saboda haka Allah subhanahu wataala ya fifita ilimi akan komai, saboda kasancewa ilimi shine gadan annaba. Su annaba ba ma a gada kuɗi a wajensu, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna ma'asharal anbiya ila nurath ma taraknahu sadaqa. Mu taron annabawa ba a gadan mu, duk abin da muka bari sadaka ne. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance ba abin da yake koyar da sahabbai illa ilimi. Sayyidina Umar radiyallahu anhu, kamar yadda ya faɗa, su su biyu ne da wani mutumin Madina suke yin munawaba. Mana yau idan wannan ya je majalisin Annabi sallallahu alaihi wasallam, gobe sai wannan ya tafi. Haka suke yi, wannan ya je kasuwa yau, wannan ya je wajen neman ilimi. To idan kuma gobe ta yi sai a akasa. Wannan yana daga cikin abubuwa masu girman gaske wanda duk mutumin da ya zamanto cewa bai ware wa kanshi lokacin da zai nemi ilimi ba, zai zamanto cewa ya yi asara mai girman gaske. Saboda mutum ba shi da bambanci da jaki, ba shi da bambanci da dabbobi, saboda dama bambanci tsakanin dabbobi da mutane shine ilimi. Da haka duk mutumin da bai samu dama ya yi ilimi ba, ya yi aikin banza. Wani hadisi Annabi sallallahu alaihi yake cewa duk mutumin da ya zo masallaci na da niyyar ya koyi ilimi ko ya koyi, to zai zama kamar matsayin wanda Ya zamanto cewa yana yaƙi da ɗaukar kalmar Allah subhanahu wa ta'ala. A wani hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk mutumin da ya fito ko kuma ya je don ya koyar da mutane wani abu, ya kuma koyar da su, to yana da ladan wanda ya aikin hajji. Kaga wannan duk falala ce wacce in ba malami ba babu wanda zai iya samun wannan falalar. Shi yasa ilimin musulunci yake da darajar gaske, yake kuma da kima, saboda hanya ce da mutum zai zamanto cewa ya samu lahira. Kuma ba wani abu, ba wata harka a duniya wacce za ka ga ta ƙulla zumunta mai ƙarfin gaske tsakanin mutane kamar neman ilimi. Yanzu mu dukkanin abin da ya tara mu a nan gurin kenan, ba wata alaƙa da take tsakaninmu da ku illa saboda neman ilimi kawai. Shine abin da ya haɗa mu, shine dalilin da ya sa muke son juna. Zai yi wuya ka ga mutanen da suka haɗa kan neman ilimi sun yi faɗa, da wahalar gaske, ko kuma ka ga sun ɓata da juna, sai dai idan ba dan Allah suke neman ilimin ba. Saboda haka babbar ribar da take cikin ilimi da kuma ba da shi shine bayan mutum ya kwanta a kabarinsa zai samu lada mai yawa. Sannan kuma duk mutumin da yake malami ne, ko da na boko ne, to za ka ga cewa zumuncinsa haɗe da mutane yana da ƙarfi. Wani lokacin sai ya shiga wata local government ɗin ko ya shiga wata state ɗin, sai ka ga kawai wani ya zo ya ce, "Ai malam, ka koyar da mu, ai malam, ka koyar da mu, saboda haka za mu taimaka maka." Akwai wani lokaci da ya zo, akwai wani lokaci da na taɓa zuwa immigration, ya zamanto cewa akwai wani kuskure da nake da shi a fasfot ɗina. To dama na yi fasfot ɗin ne a Saudiya, saboda haka ba a gyara, in dai aka samu kuskure a fasfot to ba a gyara shi sai dai an zo immigration na Abuja. Dole sai a nan ne ake iya gyarawa. Har a ragowar immigrations, abin na office ɗin immigrations na state ba za a iya gyarawa ba. Saboda haka wani mutum ya bani note, ya ce min na je saboda a gyara min wannan kuskuren da aka yi. Na tafi, na je wajen wata mace mutumiyar Adamawa ce. Saboda haka ina zuwa sai take ce min, "To yanzu gashi gashi, gaba ɗaya komai da komai har da kuɗin aiki zan bayar da 100,000." Na ce mata, "Kamar ya?" Ta ce komai da komai har da kuɗin aiki za ka ba da 100,000. Asalin kuɗin fasfot ɗin da kuma gyaran shi 60,000 ne, amma ita ma akwai kuɗin aikinta, za a haɗa gaba ɗaya 100,000 ne za a biya. Shikenan sai ta ga na yi shiru haka, sai ta ce min, "Nawa ka rage?" Na ce, "Ai matsalar ni ban saba ba da rashawa ba ne, shine problem ɗin, ba maganar nawa na rage ba, kawai ni ban saba ba da rashawa ba." Shikenan ta ce min ai ko ubanta ne ya zo nan, kuma a cikin mutane immigration yan uwanta, ta ce ko ubanta ne ya zo nan neman a gyara mai fasfot sai ya yi wani abu. Saboda haka ta watso min takarduna, ta ce kawai na tashi na tafi. Na ɗauki takarduna kuwa kamar yadda ta umarce ni na fita. Na bugawa wanda ya turo ni waya, ban same shi ba. Na bugawa amaryar shi waya, nan ma duk ban samu ba. Wallahi ina tsaye, abun mamaki, kawai wani immigration sai ya zo, sai ya durƙusa, sai ya gaishe ni, sai ce, "Malam, me ka zo yi nan?" Na ce, "Wallahi kaji kaji, na zo gyaran fasfot ne, amma an ce min sai na ɗan yi wani abu. To ni kuma gaskiya ban saba yi ba. To shine dalilin da yasa kaga na buga waya ina neman wanda ya turo ni." Sai ce min, "Baka san Sheikh Bala Lau ba ne? Ai da shi da baban dai da wanda yake shugaban immigration ɗin duka ai haka suke. Baka san shi baka buga mai, kuna ba ku da contact ne?" Na ce muna da contact, amma ni ina ganin mushkilar bata kai haka ba. Sai ce, "To ai malam, ni ɗaliban ka ne a Sunna TV, saboda haka zo mu je, akwai wani oganta, bari mu je mu mai magana." Shikenan muka tafi tare da shi. Muna zuwa, shi ma wani iko Allah yana gani na, ya ce ai ya sani, saboda haka me nake buƙata? Na ce mai wala gashi gashi gashi. Ya ce ai ya gan mu tare. Ya ce, "To wallahi ka ji ni ban saba ba da rashawa ba, to kuma shine an ce min na bayar, to shine dalilin da yasa dai nake ta tunanin ya kamata a yi." Sai ce, "To ba matsala."
Yanzu ka je ka biya 33,000, za mu bincika fasfot ɗinka na da, in dai ba matsala to zan maka waya nan da sati 3 haka, sai ka zo za ka biya 22,000 da wani abu. Shikenan, da 500. Haka kuma aka yi, na bashi kawai, na je na biya 33,000, na bashi, na tafi. Bayan na tafi wajen sati 3 ko kwana 23, ya zo ya mun waya, ya ce mun ka zo ka biya 22,500. Na biya, shikenan. Bayan kwanaki fasfot ɗin ya fito. To kaga abubuwa biyu na fahimta nan. Na farko dai albarkacin karantarwa, tunda da na farkon da na biyun duk ban san su ba, su ne suka sani. Na biyu kuma shine, wato a lokuta da yawa idan ka ƙi ba da rashawa, Allah subhanahu wataala zai iya taimakonka ya kare ka daga wasu abubuwan. Sannan kuma abu na uku shi kuma shine, da yawa 'yan Najeriya suna taimakawa jami'ai wajen karɓar rashawa, saboda a lokuta da yawa idan ya zamanto cewa ka ƙi bayarwa, to Allah zai iya sama maka mafita, ko kuma ya zamanto cewa ma kwata-kwata ma ya zamanto cewa Allah subhanahu wata'ala ya saman maka mafita, ko kuma ya zamanto ka wuce ma ba tare da rashawa ba. Amma daga cikin mushkilolin da muke da shi da yawa shine mutum shi ma ya mayar da kanshi mara gaskiya, saboda haka daga zarar an ce ya ba da wani abu, shikenan sai ya ɗauko kuɗi kawai sai ya bayar. Na jaraba wannan a gurare da yawa wanda na hana kuma aka zauna lafiya. Za ka ga cewa da yawa su kansu idan suka ga ka dage ba za ka bayar ba, dole za su haƙura a ƙarshe. Amma da yawa mu ne muke sakin jikinmu, sai ya zamanto cewa mun bayar sai a wuce gurin. Ina ga 2011, a lokacin muna PhD a Madina, mun zo da iyalai haka hutu. Saboda haka da muka zo komawa sai muka zo awo, muka zo auna kaya. Wallahi wata mace haka kawai, ina ga kwastam ce, kurin ta zo ta zauna, duk wanda ya zo awo sai ta sara mai kuɗi, ta ce wane kaza za ka biya. Shikenan har ta zo kaina. To sai aka ce ni tiket ɗina na daɗe da siya, don haka sai na je na biya wasu kuɗi na gyara. An daɗe da siya, ya wuce kwanakin shi, sai an gyara. Da na zo auna kayan matata da yarana, sai ta zo sai ta zauna, sai ta ce mun, yanzu nawa zan bayar waɗannan kayan da za a auna? Ta ce mata ni ba na ba da rashawa gaskiya, saboda haka ni dai ɗalibi ne, ba abin da zan bayar. Ta ce mun a'a, ai dole sai na yi wani abu. Na ce to idan kina so zan iya baki sadakan ₦200, amma ita ma da niyyar sadaka, ba da niyyar cewa a matsayin cewa na baki cewa saboda kin cancanta ba, amma dai sadaka ce ta ₦200, dama kuma azumi ake. Shine kawai sai ta fushi, ta zuciya, ta ce kawai ba ta so. Na auna na wuce, na auna kayan su. Washe gari da na zo zan auna nawa, wallahi har wani ya zo zai tambaye ni kuɗi, sai ta ce wannan ba zai ba ku ba, kawai ku ƙyale shi. Saboda haka haka na auna na wuce. To kaga wannan yake nuna cewa a gurare da yawa mutane su ne suke yin sakaci suna ba da rashawa. Inda a ce mutum zai dage kuma ya riƙe gaskiyarsa, ya zo zai duba motarka kawai ya buɗe, baka da matsala. Idan ya zamanto jami'in tsaro ya nemi cewa ka buɗe motarka saboda ya ga abin da yake ciki, haka ya kamata, maimakon ya zamanto cewa kawai ka ɗauka ka bashi. Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisi yana cewa la'anallahu rashi wal murtashi, Allah ya la'anci wanda ya ba da rashawa da wanda ya ansa. So kakka taɓa zaton a jami'in tsaro idan ya roƙi ka bashi kuɗi, ka ɗauka ka bashi ba tare da wani dalili ba, mana akwai dalilin da za ka iya hana shi, idan ka ɗauka ka bashi, to kakka taɓa zaton kai ma baka da zunubi a wajen Allah. Kana da zunubi, saboda asali bai halatta ka ba da rashawa ba in ba larura ba. So duk sanda yana latsa ka ka bashi, kana da zunubi a wajen Allah, duk irin ku ɗaya. Zai iya yiwa ma kai ka fi shi girman zunubi, amma za a ga yadda wasu suke yi, kawai Idan mutum ya taho a mota, kawai sai ya canjo 'yan naira 20 20 guda biyar, guda shida, ana ma zuwa ba ma ya buƙatar ma a tambaye shi, kawai zai yi haka, shi kenan. Wannan duk mutum yana jawo wa kanshi azaba ne. Ka yi asarar kuɗinka, kuma za ka haɗu da Allah subhanahu wa ta'ala a ranar lahira. Saboda haka yana daga cikin manya-manyan abubuwa shine Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙaddara mutane su zamanto suna da alaƙa ta musamman ta ilimi, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa a nan gurin, shine babban a aikin manzanni, wa yu'allimukum ma lam takunu ta'lamun, kuma wannan manzan zai zamanto cewa ya sanar da ku abin da ba ku sani ba. Allah subhanahu wa ta'ala kamar yadda ya faɗa a cikin suratu Al Imran, laqad manna Allahu 'alal mu'minina idh ba'atha fihim rasulan. Allah madaukakin sarki yayi baiwa ga mu'minai lokacin da ya aika musu da manzo, minhum, daga cikinsu, yatlu alaihim ayatihi wa yuzakkihim, yana karanta musu ayoyinsa, wa yuzakkihim, kuma yana tsarkake su ta hanyar umarninsu da al'amura waɗanda suke masu kyau da kuma hana su abubuwa waɗanda Allah bai yarda da su ba. Na'am.
فاذكروني.
Kika?
فاذكروني أذكركم واشكروا لي ولا تكفرون.
Fadhkuruni azkurkum, dan haka tunda na aiko muku da manzo, to uzkuruni, ku ambace ni, azkurkum, ni ma zan ambace ku. Shine ma'anar wannan aya. Allah madaukakin sarki a nan gurin yana umartar mu da yawan ambatansa. Ambatan Allah subhanahu wataala yana daga cikin abubuwa waɗanda suke da mahimmanci, waɗanda kuma suke da kawo lada cikin sauƙi. Kamar yadda ya zo, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa, qala Allahu azza wa jal, Allah Maɗaukaki yana cewa, ya ibn adama, in zakartani fi nafsika zakartuka fi nafsi. Idan ka ambace ni a zuciya, ni ma zan ambace ka. Wa in zakartani fi mala'in zakartuka fi mala'in min al mala'ika. Idan kuma ka ambace ni a cikin wasu mutane, to ni ma zan ambace ka a cikin mala'iku. Saboda haka duk lokacin da mutum ya ambaci Allah, Allah subhanahu wataala zai zamanto cewa ya ambace shi. Ambatan Allah subhanahu wataala yana daga cikin abubuwan da suke kawo ni'ima, kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki yake ba mu labarin Annabi Yunus, yake cewa, wa inna Yunus laminal mursalin. Annabi Yunus yana daga cikin manzanni. Iz abaqa ila al-fulkil mashhun, lokacin da ya gudu ya je ya shiga cikin wani jirgin ruwa wanda ya cika. Fasahama fakana minal mudhadin. Saboda haka da aka duba jirgin ya cika, yana tangal-tangal zai iya nutsewa, sai aka ce yanzu kawai a yi ƙuri'a. Duk wanda ƙuri'a ta faɗa kan shi sai a jefar da shi, saboda ya zamanto cewa an samu gurin da za a samu ya zama jirgin ruwan ya yi daidai. Saboda haka sai ƙuri'a ta faɗa kan Annabi Yunus, shine fasahama fakana minal mudhadin faltaqamahu al-hut wa huwa mulim. Saboda haka da ya fada cikin wannan ruwan sai ya zamanto cewa wani katon kifi sai ya cinye shi. Allah ya ce, falaula annahu kana minal musabbihin, in banda yana ambatan mu, yana yin tasbihi, to lalabitha fi batnihi ila yawmi yub'athun, da sai ya zauna a cikin wannan kifin har zuwa ranar da za a tashi alkiyama. To amma da yake yana ambatan Allah subhanahu wataala, shi yasa Allah subhanahu wataala ya yi masa rahama. Don haka yana daga cikin wasiyoyin Annabi sallallahu alaihi wasallam, la yazalu lisanuka ratban bi dhikrillah. Kar ka yadda harshenka ya bushe daga ambatan Allah, mana koyaushe ya zamanto kana ambatan Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda haka akwai hadisai da yawa waɗanda suke nuna mana fa'idar ambatan Allah subhanahu wa ta'ala. Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisi na ƙarshe wanda Imamun Nawawi ya kawo a cikin littafinsa Arba'unan Nawawiyya yana cewa, kalimatani khafifatani alal lisan, thaqilatani fil mizan, habibatani ila Rahman. Akwai wasu kalmomi guda biyu sauƙaƙa a lokacin da zaka faɗe su, sannan kuma suna da nauyi a mizani, sannan kuma ababen soyuwa ne a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Shine subhanallahi alazim Da kuma subhanallahi wa bihamdi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa duk mutumin da ya ce subhanallahi wa bihamdihi sau 100, to za a gafarta masa zunubansa, wa in kanat misla zabadin baha, ko da kuwa zunuban sun kai yawan kumfaku, Allah subhanahu wa ta'ala zai gafarta masa. Shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala kaga a cikin suratul Ahzab, innal muslimina wal muslimati wal mu'minina wal mu'minati, amma da ya zo kan zikiri sai ce wazakirina Allah kathiran wazakirati, masu ambatan Allah subhanahu wa ta'ala da yawa. Allah yana cewa a suratul Ahzab, ya ayyuhal ladina amanu dhkurullaha dhikran kathira. Ya ku waɗanda kuka yi imani, ku ambaci Allah ambato mai yawa, wa sabbihuhu bukratan wa asila. Alladhina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dhikrillah, a suratul Ra'd. Waɗanda suka yi imani zukatansu suna natsuwa idan suka ambaci Allah. Ala bi dhikrillah tatma'innul qulub. Tabbas ta hanyar ambatan Allah zukata suke samun natsuwa. Na haɗu da wani mutum mai shan taba sigari. Na ce, dan Allah, me yasa kake shan taba sigari? Ya ce wallahi yana sha ne kawai saboda idan ya sha yana samun natsuwa. Na ce, to ka dinga ambatan Allah idan ka ji matsala a cikin zuciyarka. Yanzu a ga saboda Alƙur'ani shi ma ambatan Allah ne da yawa, ko wani baƙin ciki ne ya dame ka, da ka karanta Alƙur'ani sai ka ji kawai ka samu jin daɗi. Saboda me? Saboda shi kanshi Alƙur'ani ambato ne na Allah subhanahu wa ta'ala. Don haka yana daga cikin abubuwa waɗanda ya kamata mu lazamta, mu dinga yawan ambatan Allah subhanahu wa ta'ala, kamar yadda Shekul Islam Ibn Taymiyyah, wanda ya rasu a shekara ta 728, 728, yake cewa misalin ambatan Allah game da zuciyar mutum, yadda yake raya zuciya, kamar kifi ne da ruwa. Yanzu da za ka ciro kifi daga ruwa ka ajiye shi a kan tudu, zai iya mutuwa. To haka ma duk lokacin da zuciyar mutum ba ta ambatan Allah take ƙeƙashewa. Allah Maɗaukakin sarki yana cewa fawailun lil qasiyati qulubuhum, fawailun lil qasiyati qulubuhum min zikrillah. Allah subhanahu wataala yake cewa tsananin azaba ya tabbata ga waɗanda zuciyarsu ta ƙeƙashe daga ambatan Allah subhanahu wataala. Saboda haka yana da kyau mutum ya yawaita ambatan Allah subhanahu wataala. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa a kullum nakan yi istighfari sau 100. Kaga shi ma istighfari ambatan Allah subhanahu wataala ne. A majalisi Annabi in ya zauna, astaghfirullah, astaghfirullah. Mu ma mun zauna da mutane da yawa a Madina wanda za ka gani duk lokacin da suka zauna, in dai ba lakca suke yi ba wasu daga cikin malamanmu, ko kuma suna waya, to istighfari suke yi da ambata Allah, amma dai su ba sa hirar banza. Ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Ba wani abu da mutum zai furta face a tare da shi akwai mala'ika wanda yake mai rubuta duk abin da yake faɗa, sannan kuma koyaushe yana tare da shi. Allah Maɗaukakin sarki yake cewa washkuru li wala takfurun, ku gode mun, wala takfurun, kada ku yi butulci da ni'imomin da na muku. Duk lokacin da mutum ya zamanto cewa yana gode wa ni'imar da Allah subhanahu wataala ya masa, to wannan zai sa Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara masa. Kamar yadda suke cewa shukurun ni'ima qaidun lil mawjud wa saydun lil mafqud. Mana duk lokacin da kake gode wa Allah subhanahu wataala, to zai tabbatar da kai a ni'imar da kake ci. Wa saydun lil mafqud, kuma zai jawo maka wata ni'imar da baka ci. Amma duk lokacin da ya zamanto Allah Maɗaukakin sarki ya maka ni'ima amma ba za ka gode masa ba, to zai zamanto kana cikin bala'i. Kuma yana daga cikin gode wa ni'imar Allah subhanahu wataala shine ka dinga kallon na ƙasa da kai. Unzuru ila man huwa asfala minkum fa innahu ajdaru alla tazdaru ni'matallahi alaikum. Ku dinga kallon na ƙasa da ku, saboda wannan shine dalilin da zai sa ya zamanto ba ku wulaƙanta ni'imar da Allah subhanahu wataala ya maka ba. Amma sai ka ga cewa yanzu mutum hawan jini ya same shi saboda Allah ya ba shi 10,000, amma kuma yana kallon su Aminu ɗan tata wanda miliyoyi suke shigo musu duk wata. Kaga sai ciwon zuciya ya kama ka. Amma da Allah da ya baka 10,000, za ka dinga kallon waɗanda su kuma income ɗinsu a wata bai wuce 2,000 ba, to.
Wannan sai ya sa ka gode wa Allah subhanahu wa ta'ala. Yanzu wani zai zo yana maka kuka cewa babu abincin da za a cewa gidan shi. Shi kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam aka yi wata 2 ma ba a ɗora tukunya a gidan shi ba. Kaga in ka tuna wannan sai ka samu jin daɗi. Kamar yadda Nana Aisha take cewa da Urwatu bin Zubair, ya ibn ukhti, in kunna lananzuru al-hilala thumma al-hilala thumma al-hilala thalathata ashhurin fi shahrayn wa ma uqida fi baiti rasulillahi sallallahu alaihi wasallam nara. Take cewa ya kai ɗan ƴan uwata, muka yi watanni 2 ba a kunna wuta a gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Shi yasa wata rana sahaba Annabi sallallahu alaihi wasallam da suka zo suka mai kukan cewa suna fama da yunwa da rashin abin hannu, suka buɗe cikinsu cewa gashi nan saboda yunwa har dutse masu ɗaura a cikinsu. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya buɗe cikin shi suka ga dutse. To wannan shine manhaji mai kyau wanda zai taimaka ma wajen gode wa Allah subhanahu wa ta'ala. Mana kullum ka dinga kallon na ƙasa da kai, kamar yadda Allah madaukakin sarki yake cewa cikin surat Ibrahim, wa iz ta'azzana rabbukum la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi lashadid. Saboda haka gode wa Allah da kuma gode wa ni'imarsa yana daga cikin abubuwa masu muhimmanci. Kamar yadda su ma mata ya wajaba a gare su su dinga godewa mazajensu. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa da mata wani lokaci da ya musu wa'azi, yake cewa na leƙa wuta sai na ga mafiya yawan ɗan wuta mata ne. Saboda haka sai wata mace take cewa wa malahunna akthar ahlin nar, menene dalilin da yasa mata suka fi yawa a wuta? Sai yake cewa saboda suna butulci a zaman aure, suna butulci ga mazajensu, sannan kuma suna yawaita tsinuwa. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa za ka kyautata wa ɗaya daga cikin tsawon zamani, amma idan ka mata abu guda ɗaya sai ta ce ma ra'aitu minka khairan qat, ban taɓa ganin wani alkhairi da kake da shi ba. Saboda haka dole sai kun yi haƙuri da mata, su ma kuma matan su ji tsoron Allah subhanahu wataala, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa la yanzurullahu ila imra'atin la tashkuru li zawjiha wa hiya la tastaghni anhu. Allah ba zai yi kallo na rahama ba zuwa ga matar da ba ta gode wa mijinta, wa hiya la tastaghni anhu, ba ta wadatuwa da shi, kamar yadda Abu Dawud ya rawaito. Saboda haka yana da kyau mijinki ko da abu na wajibi ne a kan shi idan ya kawo miki, to ki gode masa, zai ji daɗi. Gode wa miji yana sa ya ƙara jin daɗi, yana sa ya ƙara dagewa wajen kyautata wa matar shi. Saboda haka duk mutumin da Allah subhanahu wataala ya masa ni'ima, yana daga cikin gode wa ni'imar shine a ga alaman ni'imar a jikin shi. Kar ya zamanto Allah ya baka damar da zaka hau mota, amma a ganka kana hawa keke. Yana da tsananin mahimmanci wannan. Kamar yadda ya zo a cikin hadisi, man an'ama Allahu alaihi ni'matan fa inna Allaha yuhibbu an yara athara ni'mati ala khalqi. Duk wanda Allah subhanahu wataala yi wa ni'ima, to a ga tasirin ni'iman a jikin shi. Kar ya zamanto Allah ya baka kuɗi amma kullum a ganka a tsiyace. Wannan yana daga cikin rashin godewa Allah subhanahu wataala da kuma rashin yin abin da ya kamata. Wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith. Na'am.
يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة إن الله مع الصابرين.
Allah Maɗaukakin sarki yake cewa ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani, ista'inu bis sabri was sala, ku dinga neman taimako da sallah, ku dinga kuma neman taimako da haƙuri. A neman taimako da sallah wani abu ne wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya saba yana yi, kamar yadda ya zo a cikin hadisi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance idan ya zamanto cewa wani abu ya dame shi yana tashi zuwa sallah. In wani abu ya damu Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan tashi zuwa sallah. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam Idan ya zamanto cewa yana so ya ji daɗi, to yakan umarci Bilal ya tsayar da sallah. Yana cewa, "Ya Bilal, aqimis salata arihina biha." Ya kai Bilal, ka tsayar da sallah ka hutashe da mu da ita. Saboda haka waɗanda suke magabata na gari sun kasance duk lokacin da suke yin sallah, to sukan ji tsananin daɗi a lokacin da suke yin sallah. Ba don wani abu ba illa saboda ita sallah hanya ce wacce Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya ta ta ambatansa, kuma ambatan Allah subhanahu wa ta'ala yana kawo natsuwa a cikin zuciya. Allazina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dhikrillah. Was-sabr, kuma sannan ku dinga neman taimako ta hanyar haƙuri. Mana haƙuri yana daga cikin abubuwan da za su taimaka ma wajen jin daɗin rayuwarka ta duniya. Kamar yadda suke cewa haƙuri maganin zaman duniya ko kuma gishirin zaman duniya ko ba wata nasiha da za a yi wa mutum a rayuwarsa ta mutane ta yau da kullum fiye da a ce ya yi haƙuri. Dole ne sai wani ya ci mutuncinka, dole wani sai ya taɓa ka, dole ne sai Allah subhanahu wa ta'ala ya jarrabe ka da wannan. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa da Ashajju Abdul Qais, kamar yadda ya zo a cikin hadisin Muslim, "Inna fika la khaslatan yuhibbuhum Allah wa rasuluhu." Kana da wasu ɗabi'u guda biyu waɗanda Allah da manzansa suke son waɗannan ɗabi'un. Waɗannan ɗabi'u ne? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce alhilmu wal ana, ma'ana haƙuri da kuma tafiya sannu a hankali idan za a yi abu ba gaggawa. Saboda haka kamar yadda ya zo a cikin hadisi, ba wata baiwa da Allah subhanahu wa ta'ala zai maka fiye da ya taimake ka da haƙuri. Haƙuri kamar yadda malamai suke faɗa iri uku ne. Akwai haƙuri game da yin abubuwan da Allah subhanahu wa ta'ala ya umarce ka da su. Yanzu hatta abubuwan da Allah subhanahu wa ta'ala ya umarce mu, in dai ba mu da haƙuri ba za mu iya yi ba. Wata ran za a kira sallar asuba, kana tsananin bacci mai daɗi, wani lokacin ma ka faro wani mafarki, ka yi mafarki ka je Amerika ko kuma ka je wani waje kana shan shayi, kawai sai ka ji an ce as-salatu khairun minan nawm. Maimakon kamar yadda bargo sai ka tashi ka je kai sallah. To kaga wannan shi ma yana buƙata haƙuri. Wani lokacin idan za a yi sallah azhar, za a ga lokaci ne da ake tsananin zafin rana, so in baka daure ba ba za ka iya fitowa ba. Wani lokacin za a yi sallah isha, za a ga ba wuta, ana tsananin zafi, ana kuma tsananin duhu. Don haka in baka daure ba ba za ka iya fitowa ba. Wannan yasa sallolin da suka fi wahala suka fi lada. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa bashiril masha'ina fi zulumati bin nuri tam yawmal qiyama. Kayi bishara ga waɗanda suke yin tafiya a duhu, da musu bishara da cikakken haske ranar alkiyama. Don haka wannan yana daga cikin abubuwan da suke nuna mana cewa ibada tana buƙatar haƙuri. Yanzu azumin nan da muke, yanzu duk nan muna jin kishi. In ban da tsoron Allah, ko wanda aka ba shi ruwa yanzu ba zai sha ba? Babu. Duk daga rana muka fito, rana ake, muna shan wahala. To amma kaga saboda haƙuri shi yasa muka haƙura, ba za mu sha ruwa ba har sai rana ta faɗi. In ka ɗauki aikin haji, shi ma za ka bar iyalanka, za ka je ka kwana a filin Allah a Muzdalifa, za ka kwana a Mina, wanda in ka kwana a Minan nan za ka kwana ne a cikin cunkoso. Wani ya saba ya kwana shi kaɗai a ɗakin shi, daga shi sai matar shi. Amma idan ka je Mina za ka kwana da mutane kala-kala, wasu baka san su ba, wasu ya zamanto cewa masu magagin bacci ne, wasu masu munshari, wasu ma suna fitar da iska idan suna yin bacci. Duka haka za ka yi haƙuri ba don komai ba illa saboda kasancewar kana bauta Allah ne. Barin saɓon Allah subhanahu wataala shi ma yana buƙatar haƙuri, saboda daga cikin abubuwan da Allah subhanahu wataala ya haramta akwai waɗanda zuciyar mutum tana so. Yanzu misali, za ka iya ganin matar da ta burge ka, kuma ka samu damar da za ka yi zina da ita, amma tsoron Allah subhanahu wataala sai ya hana ka kai. Kila zuciyarka ta saba da shan giya, amma da ka musulunta sai ka ce ka daina. Kaga duk wannan kana bari ne saboda Allah subhanahu wataala. Sannan na uku shine haƙuri game da cutarwar da mutane za su maka. Shi ma in baka da haƙuri ba za ka iya jin daɗin zamantakewa ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa almu'minu alladhi yukhaliqu an-nasa wa yasbiru ala adahu.
Muminin da yake haɗuwa da mutane yana haƙuri game da cutarwar da suke masa ya fi muminin da baya haɗuwa da mutane ba kuma yayin haƙuri game da cutarwar da suke masa. Annabi sallallahu alaihi wasallam akwai wanda ya taɓa cutar da shi, sai yake cewa: "Rahimallahu akhi Musa, laqad udhiya bi akthar min hadha fa sabara." Yake cewa: "Allah ka ji kan ɗan uwana Musa, an taɓa cutar da shi da sama da haka kuma yi haƙuri, da haka ni ma na yi haƙuri." Daga cikin magabata akwai wanda wata ran idan ya tashi ba shi da abin da zai sadaka, sai ya ce yau ya yi sadaka da mutuncin shi, saboda haka duk wanda ya taɓa mutuncin shi ya yafe mai, kafin ma ya yi an yafe masa. Saboda haka yana daga cikin abubuwa waɗanda suke da mahimmancin gaske, dole ne sai mutum ya zamanto yana da haƙuri, musamman idan mutum ya zama shugaba, kamar yadda wani daga cikin mawaƙan Larabawa yake cewa: "Laulal mashaqqatu sadan nasu kulluhumu, aljudu yufqiru wal iqdamu qattalu." In ban da wahala da kowa ya zama shugaba. Yake cewa aljudu yufqiru, yawan kyauta yana iya talautar da kai, wal iqdamu qattalu, kuma ka dinga gaba gaɗi ka tara abubuwa haka zai iya tafiyar da kai ya zama ka bar duniya gaba ɗaya. Allah Maɗaukakin sarki yake cewa: "Inna Allaha ma'as sabirin." Allah yana tare da waɗanda suke da haƙuri. Wannan ma'iyar Allah yana nufin yana tare da su ta fuskar ƙarfafa su da kuma datar da su zuwa ga alkhairi. Ba yana nufin Allah zai sauko daga sama ya zamanto tare da su koyaushe ba. A'a, Allah yana tare da su da iliminsa kuma yana ƙarfafa su a cikin lamuransu na yau da kullum. Wala taqulu.
ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات، بل أحياء ولكن لا تشعرون.
Allah madaukakin sarki yake cewa: "Wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi amwat." Waɗanda aka kashe a wajen yaƙin ɗaukaka kalmar Allah, kada ku kira su matattu. Bal ahya'un walakin la tash'urun. Su rayayyu ne, walakin la tash'urun, amma ku ba ku sani ba. Yana daga cikin manya-manyan ayyuka na alkhairi shine mutum ya zamanto Allah Maɗaukakin sarki ya azurta shi da yin shahada a wajen yaƙin ɗaukaka kalmar Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan yana daga cikin abubuwa waɗanda suke masu girman gaske, abubuwan da kuma ake samun lada ranar alkiyama. Kamar yadda ya zo a cikin hadisi na Muslim, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa: "Inna arwaha shuhada'i fi hawasil tuyurin khudrin tasrahu fil jannati haisu sha'at." Yake cewa rayukan waɗanda suka yi shahada suna wuyan wasu tsuntsaye waɗanda suke yawo a cikin aljanna yadda suke so. Thumma ta'awi ila qanadilin mu'allaqa tatal arsh. Sannan sai ta tafi zuwa ga wasu fitullu waɗanda aka rataye su a jikin al'arshi, ƙasan al'arshi. Fattala alaihim rabbuka ittila'a, sai Ubangijinka ya musu wani tsinkayo. Faƙala ma za ta bugun? Sai Ubangiji ya ce: "Me kuke so?" Faƙalu: "Ya rabbana, wa ayyu shay'in nabghi wa qad a'taytana ma lam tu'ti ahadan min khalqik." Sai su rayukan waɗannan shahidan sai su dinga cewa: "Me muke buƙata ya Ubangiji, alhali ka ba mu abin da baka ba wa wani daga cikin halittarka ba gaba ɗaya?" Sun ma'ada alaihim bi misli zalik. Sai Allah subhanahu wataala ya ƙara maimaita musu, ya ce: "Akwai wani abu da kuke buƙata?" Falamma ra'au annahum la yatrukuna min an yus'alu, lokacin da suka ga, falamma ra'au annahum la yutrakuna min an yus'alu, lokacin da suka ga ba a ƙyale su ba ana ta tambayar su, qalu: "Nuridu an taruddana ila ad-darid dunya fa nuqatilu fi sabilika hatta nuqtala fika marratan ukhra." Sai su ce: "Ya Allah, buƙatar mu kawai ɗaya ce, shine ka koma da mu duniya a sake kashe mu, mu sake yin shahada." Sai Allah subhanahu wataala ya ce: "Inni katabtu annahum ilaiha la yarji'un." Aini na riga na hukunta cewa duk wanda ya bar duniya ba zai sake komawa ba. Kaga wannan saboda kawai lada da suka gani mai yawa wanda Allah subhanahu wataala zai bawa Wanda ya shaida. Akwai wani da aka kashe shi a wajen yaƙi, danginsa suka zo suna ta kuka. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ko a yi kuka ko ka a yi kuka, yake cewa ma zalatil mala'ikatu tuzilluhu bi ajnihatiha, mala'iku suna nan suna ta masa inuwa da fuka-fukansu. Abdullahi bin Haram, ɗaya daga cikin sahabbai mutanen Madina, wane ne ɗan shi ma? Ya suna ɗan shi? Jabir. Lokacin da ya rasu, bayan aka kashe shi a yaƙin Uhud, bayan lokaci mai yawa aka fito da gawar shi, amma gawar tana nan kamar yadda aka rufe ta, da za a canza mata guri. Saboda haka shahada a wajen yaƙin ɗaukar kalmar Allah yana daga cikin abubuwa masu girman gaske. Amma yana daga cikin abubuwan da ya kamata mu sani, irin abubuwan da wasu suke yi yanzu na zuwa a kai hari wajen arna a kashe su daban, wannan duk ba ta cikin shahada wacce Allah ya yarda da ita. Mana mutum ya ɗauki bom ya je ya ɗana ya shiga coci ya kashe arna, wannan ba ta cikin shahada. Saboda yaƙi baya tabbatuwa sai a ƙarƙashin hukumar musulunci, sannan kuma da tsarin shugaba da komai. Amma mutum ɗaya baya yin yaƙi ya je ya gaban kanshi. Saboda haka waɗanda suke zuwa coci ko su je taron mutane su yi bombin ɗin kansu su mutu su ce sun yi shahada, wannan ba shahada ba ce, asara ce. Balle kuma mutum ya je wajen masallata ya kashe kanshi, nan ma ba shahada ba ce, asara ce. Ko kuma irin yadda wasu ƙungiyoyi suke yi, mutum ya je wajen kare shehun shi ya zamanto cewa an kashe shi a wannan gurin, sai a ce ya yi shahada. Duk ƙarya ne. Kuma daga cikin abin da zai nuna maka haka shine su shugabannin da suke cewa an yi shahada, ba a ganin su suna yin shahada, saboda da suna yin shahada da tuni babu su. Wala nabluwannakum.
ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين.
Su wane ne?
الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله، قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون.
Allah yake cewa wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi, za mu jarrabe ku da wani abu na tsoro, mana Allah ya sa muku tsoro a zuciya ko kuma fargaba, wal ju'i, sannan kuma za mu jarrabe ku da yunwa ta yadda za a samu ƙarancin abinci, wa naqsin min al-amwal, Allah madaukakin sarki ya sanya maka tawaya ta dukiya ta yadda za ka yi asara, ko ka je kasuwa ba kai ciniki yadda kake tunani ba, ko kuma baka samu riba yadda kake fata ba. Wal anfusi, za mu jarrabe ku kuma da rayuka, ma'ana ɗan uwanka ya mutu ko babanka ya mutu. Wasamarat, sannan za mu jarrabe ku da tawaya a 'ya'yan itatuwa ta yadda zai zamanto cewa idan kai shuka baka samu abin da kake fata ba. Amma Allah subhanahu wataala yake cewa wa bashiris sabirin, amma ka yi bishara ga waɗanda suka zamanto cewa suna da haƙuri. Su wane ne masu haƙuri? Alladhina idza asabatuhum musibatu, su ne waɗanda idan musiba ta same su, qalu inna lillahi, sai su ce mu tabbas daga Allah muke, wa inna ilaihi raji'un, kuma izuwa gare shi za mu koma. Ma'ana ba sai musiba ta yi yawa ba sannan ka sallama. Abin musiba tana samun ka ka fawwala wa Allah subhanahu wa ta'ala, kamar yadda ya zo a cikin hadisi, as-sabru inda sadamatil ula, ko kuma innama sabru inda sadmatil ula. Ma'ana cikakken haƙuri shine musiba tana samun ka ka sallama, kai ya zama sai ka rasa yadda za ka yi. Wani mutum baya yin sadaka, Allah ya jarabe shi, kuɗinsa suka faɗa rijiya, sai ce shikenan ya ba su saboda Allah subhanahu wataala, saboda ya ga ba yadda za a yi su fito. Kaga innama sabru inda sadmatul ula. Wata dattijuwa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ganta, ɗanta ya rasu, tana ta Damuwa. Saboda haka sai ya zamanto cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya mata nasiha, ya ce mata, "Ke baiwar Allah, ki yi haƙuri mana," da sauransu. Sai ta ce, "Ƙyale ni, baka san musibar da ta same ni ba." Daga baya sai aka ce mata, "Kin san da wa kuke magana kuwa?" Sai take cewa, "A'a." Sai aka ce, "Ai wane ne?" Sai ta ce ai bata sani ba. Sai ta koma tana ba shi haƙuri. Sai ya ce mata, "Innama sabru inda sadmatil ula." Cikakken haƙuri shine haƙurin da kai lokacin da musiba ta same ka. Musiba tana samun ka, ka fawwala wa Allah. Amma in ya zama sai al'amura sun taɓarɓare, kaga ba yadda za ka yi, to ba za ka samu lada yadda ya kamata ba. An rawaito daga Ummu Salama, ɗaya daga cikin matayen Annabi sallallahu alaihi wasallam, take cewa wata rana mijina Abu Salama ya taɓa zuwa daga wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai yake ce mata, "Na ji wani hadisi daga wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda wannan hadisin ya sa ni farin ciki. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa babu wani mutum wanda musiba za ta same shi yana musulmi ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, sannan ya ce Allahumma ajirni fi musibati wa akhlif li khairan minha, face sai ya zamanto cewa Allah ya masa wannan abin da yake buƙata, mana sai Allah ya mayan masa." Sai Ummu Salama take cewa sai na haddace wannan addu'a. Saboda haka lokacin da Abu Salama ya rasu, shi mijinta da ya bata labarin kenan, ta ce ni ma sai na ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allahumma ajirni fi musibati wa akhlif li khairan minha. Ta ce sannan kuma sai na ƙara yin tunani, na ce ka to yanzu ta ina ma zan samu kama Abu Salama? Ni yanzu da ne wannan addu'ar, to ya ma za a yi ma Allah ya an samu an na samu wanda ya kai Abu Salama? Saboda tana ganin mutumin kirki ne kuma sun yi zama mai daɗi da shi, saboda haka babu yadda za a yi ma ta samu sama da Abu Salama. Take cewa lokacin da na kammala iddata, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya zo, sai ya nemi izini yana so ya gani. A lokacin ina jeme wata fatata, saboda haka sai na wanke hannuna da bagaruwa, sannan sai na bashi izini ya shigo. Da ya shigo sai na ajiye mai wani matashi wanda aka yi shi da fata, wacce a cikin fatan nan an sanya kaba a ciki. Saboda haka sai Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya zauna, sai ya nemi cewa yana so ya aure ni. Lokacin da ya gama maganarsa sai nake cewa, "Ya manzan Allah, ta ina zan kasa kwaɗayin na aure ka? Amma ni fa mace ce mai tsananin kishi, saboda haka ina tsoron na yi kishin da zai sa Allah subhanahu wataala ya yi min azaba, mana na je gidanka ne kishi kuma Allah ya yi min azaba. Sannan kuma ni mace ce wacce ina da yawan shekaru, sannan kuma gani da iyali." Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mata, "Kishin da kika ce kina da shi, to Allah subhanahu wataala zai tafiyan miki da shi. Sannan kuma shekaran da kike da su, ai ni ma dukkan wajiya ce, ni ma ina da shekaru da yawa. Abin da kika faɗa kuma na iyali, to duk iyalinki ai iyalina ne." Saboda haka sai a Ummu Salama take cewa na miƙa wuya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah kuma ya canza man da wanda ya fi Abu Salama. Kaga mahallu shahid a cikin kissa shine lokacin da mijinta ya rasu, saboda nagartarsa tana ganin ba zai yi ta samu miji sama da shi ba. To amma kuma sai Allah subhanahu wataala sai ya bata Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda ta tabbatar da cewa ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi Abu Salama, kuma shine zai zama mijinta aljanna, ba za su ƙara haɗuwa da Abu Salama ba, saboda mace tana zamantowa matan mijinta na ƙarshe ne. Allah maɗaukakin sarki yake cewa ka yi bishara ga masu haƙuri, waɗanda idan musiba ta same su za su ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allahumma ajirni fi musibati wa akhlif li khairan minha. Akwai wasu yara 'yan makarantar mu ƙanana, muna koya musu wata waƙa ta wannan addu'a a 2002. Saboda haka wani mai gida ya koma gida, ya ba ɗansa kuɗi ya sawo abin nan, ya sawo abinci. Kawai sai akuya ta zubar da abincin. Kawai sai ya ji yaron yana cewa, Idan musiba ta same ka, ya ɗan uwa musulmi, kar ka yi ashariya, kar ka ambaci sunan kowa, ka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allahumma ajirni fi musibati wa akhlif li khairan minha. Kawai ya ga yaron ya kama gabansa, bai damu ba. Saboda haka uban ya yi farin ciki sosai, ya ba shi kuɗi ya sake zuwa ya so wani abincin. To kaga wannan dai yana daga cikin fa'idojin irin waɗannan addu'o'in masu albarka da kuma ɗora mutane akan irin wannan addu'a. Sai Allah subhanahu wataala yake cewa ulaika alaihim.
أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون.
Waɗanda Allah subhanahu wataala ya ƙaddara suna yin istirja'i suna kuma haƙuri idan musiba ta same su, Allah Maɗaukakin sarki yake cewa ula'ika alaihim salawatun min rabbihim, waɗannan suna da wani yabo daga Allah subhanahu wataala, suna kuma da rahama daga wajen Allah subhanahu wataala, wa ula'ika humul muhtadun, waɗannan su ne shiryayyu. Sayyidina Umar radiyallahu anhu wani lokaci da ya karanta wannan ayar sai yake cewa ni'mal ijlani wal ilawa, ni'mal ijlani wal ilawa, madalla da ɓangare biyu da kuma ɗori. Abin da ake kira ijlan shine ɓangare biyu na mangala ta raƙumi ko kuma ta jaki. Kaga yanzu misali idan aka ɗora mangala, kun san mangala kuma kuke cewa ko? Idan aka ɗora mangala akan raƙumi, kaga za a zuba kaya a nan ɓangaren, za a zuba kaya a nan ɓangaren, sannan kuma sama tsakiya kenan sai a sake ɗora wani. To ɓangarorin guda biyu su ake kira al'idilan. To kaga al'idilan a nan aya shine salawat da kuma rahama. Allah zai yabe su sannan kuma zai musu rahama. Ɗoriyar kuma da Allah ya musu shine zai zama da su cikin shiryayyu. Shi yasa Sayyidina Umar ya ce ni'mal idlani wal ilawa. Allah ya ba mu dacewa ya sanya rayuwar mu kamar yadda yake so. Insha Allah gobe za mu rufe tafsiri, kuma shine zai zama darasi na ƙarshe kafin Allah ya sake haɗa mu da ku a wata shekara ga wanda Allah ya ba wa tsawon rai. Za mu tashi daga inna safa wal marwata min sha'airillah, wanda shine zai zama darasi na 25.
Assalamu alaikum warahmatullahi. Allah ya saka da alkhairi. Wata baiwa Allah ta aiko da wasu mafi guda biyu, take cewa da Allah a sanya mahaifinta addu'a, duka biyun Allah ya musu wafati, Allah ya musu rahama. Shi kuma wannan yake tambaya yake cewa, Allah ya gafarta malam, ni ne aka aike ni in so wani abu.
Allah ya musu rahama.
Da na je sai na yi ciniki na samu rage, kuma ragin sai na sauke a aljihu. Shin wannan abin da na rage ya zama na ci halal ko sai ya soke ta aljihu tunda ya ɗauka kamar ya ci riba.
Sai ya yi mai? To, Allahu alam, wannan dai kuskure ne. Idan dai mutum wakilta ka yayi, to idan aka samu ragi ya kamata ka ba shi labari. Sai dai idan za ka so ne ka siyan masa, wannan kana da damar da za ka ƙara riba. Kaga akwai hadisu Urwa Albariki wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya umarce shi da ya je ya so masa abin layya. Saboda haka da ya je sau abin layyan, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba shi dinari. Da ya je sai ya sau abin layya guda biyu akan dinari ɗaya. Saboda haka a hanya sai ya samu wani yana son ya sai abin layya, sai ya siyan mai da guda ɗaya. Saboda haka sai ya zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam da dinari ɗaya da kuma abin layya guda ɗaya. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya mai addu'a. So wannan shine asali, in dai wakilta ka aka yi to ba za ka yi tasarrufi ba, sai tasarrufin da kaga akwai maslaha, kuma shi ma za ka gaya wa wanda ya sa ka. Amma in kasuwanci ne ya halatta ma, ko kuma ka ce za ka cire kuɗin wahalarka, to wannan babu laifi, wallahu ta'ala alam.
Kuma tambaya yake akan daren Lailatul Qadri, ana dai cikin daga goma ƙarshe, sai wani yake roƙon a sashi addu'a za a yi mishi aiki bayan sallah, Allah ya sa ya dace.
To Allah subhanahu wataala ya sa a yi maka aiki kamar yadda ya kamata, Allah kuma ya sa a yi cikin nasara. Daren Lailatul Qadari wani abu ne wanda Allah Maɗaukakin sarki ya ɓoye shi saboda wata hikima, ba don wani abu ba illa saboda mutane su dage da ibada, ya zamanto cewa sun yi ibada a duka dararen gaba ɗaya. Wannan yana daga cikin dalilai, amma dai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da cewa yana cikin mara.
Mana yana cikin daren 21 ko daren 23 ko daren 25 ko daren 27 ko daren 29. Saboda haka duk wanda ya tsaya dararen duka, to ya riski daren Lailatul Qadari. Akwai malaman da suka tafi akan cewa daren 27 ne. Na san ita ce tambayar da mai tambaya yake so ya yi. Akwai wanda suka tafi har ma a cikin sahabbai, amma dai zance mafi inganci shine babu tabbaci. Zai iya zawa a daren 27, a wata shekara kuma zai iya zagayowa a wani daren na daban wanda ba daren 27 ba. Saboda haka in kuma daren 27 kake tambaya, ya wuce. Jiya ne daren 27, ba yau ba ne. Yanzu dare ɗaya ya rage mana wanda Lailatul Qadar za ta iya faɗowa, shine gobe da daddare. Allah ya ba mu dacewa, ya sanya rayuwarmu kamar yadda yake so. Bari mu ba ko mutum ɗaya dama ya tambaya da baki kafin mu lallaɓa rabulan shirin. Na'am.
Game da rashawa, idan mutum ya je neman ya kasance abin nan ya yi ya same shi, amma aka ce mishi lalle sai ya ba da wani abu. Kuma wannan abu in bai ba da ba, ba zai iya samun shi. A nan wurin yana iya ba da ya
Shi ne abin da nake ce maka, ya danganta. Shin wannan abin da yake nema dole ne ko kuma yana da mahimmancin gaske a rayuwar shi?
zai zama yana da muhimmanci.
In yana da tsananin mahimmanci, zai iya bayarwa ya zamanto cewa zunubi akan wanda ya ansa. Amma inda mushkilar take da yawa, wani lokacin mutanenmu masu suke farawa, yana neman aiki ko yana neman wani abu, sai ɗan kawo wani abu ya ce ga alheri. Kuskure ne wannan. Kuma ni mu mun yi mamaki saboda mu mun tafi Madina tun muna ƙanana, tun da ba mu wuce shekara 20 ba a lokacin da muka je Madina. So da muka da nan muka ga yadda ake cin rashawa furi falo, ba wani ba wani a ɗan saƙi a ɗan goce, sai muke ta mamaki. Ni wallahi na yi mamaki, na zaci in mutum zai anshi rashawa sai an ɗan ware sai a yi ciniki. To amma tun daga immigration ɗin nan, to a nan ne mamaki. Tun daga immigration ɗin nan, wannan bayanin da muka yi da ita da takarduna da ta watso min, duk ba a gaban ma'aikata ne yan uwarta. Ba wai warewa muka ko kuma ni da ita ba ne a ofis. To abin zai baka mamaki. To daga cikin kuma abin da ya ƙara sa ni na gaskata ana cin rashawa, a semester da ta wuce ɗalibanmu na ABU Zaria, sai wani ɗalibi sai ya zo ya ce ya faɗi kwas ɗina, amma shi a zatansa gaskiya bai faɗi ba. Na ce masa to ba matsala. Muka je wajen examination officer, muka bincika, na ce ga wani ya ce a zatansa gaskiya bai faɗi kwas ɗin nan ba, na haka ina so a duba da kyau a gani ko da gaske ne ko ba da gaske ba ne. Ta binciko, wallahi sai gashi wajen haɗa CA ne da asalin makinsa na jaraba aka samu kuskure, duk da da ƙyar ya ci, maki 2 ne ya rage mai ya faɗi ƙasa, amma dai ya ci. Saboda haka har ya taho da kuɗinsa na registration. Saboda haka ya ta murna, ya gode cewa an taimaka masa. Shikenan kawai bayan kwana 2 3 sai gashi kawai ya zo ofis, sai ya min haka, ya kawo min 1,000. Na ce waɗannan fa? Ya ce ai babansa ne ya ce da Allah na ɗan ƙara mai a motata. Na ce kamar ya? Ya ce a wallahi kawai ya ji daɗi ne shine ya ce ga wannan na ɗan ƙara mai. Na ce a ba mala. Na ce ai wannan abin da na maka asali haƙƙinka ne dama na maka, haƙƙinka ne na bi maka haƙƙinka na tabbatar ka ci ko baka ci ba. Na ka ɗau 1,000 ka tashi ka tafi. Kaga wannan abin da ya kama rashawa ce. Saboda haka kaga abin da na fahimta shine tunda ni ban jima da fara koyarwa a jami'a ba, ban cika shekara 2 ba, a tunanina shine an riga an saba dama ana ansa. Ana ansa cewa malami idan ya ɗan kyautata wa ɗalibi zai ɗan sawo kwai ko ya ɗan kaya 2,000 ko 3,000 ya kawo mai, dama an riga an saba bayarwa. Shi yasa shi ma bai ji kunya ba, kawai ya kawo min ya ce ga wannan ya ɗan ji daɗi. So yana da kyau a bambance tsakanin larura da kuma buƙata, a bambance kuma tsakanin abin da ya zama dole da wanda bai zama dole ba. اللهم اهدنا فيمن هديت وتولنا فيمن توليت وبارك لنا فيما أعطيت وقنا واصرف عنا برحمتك شر ما قضيت إنك تقضي ولا يقضى عليك إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عليك تباركت ربنا وتعالى.
اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا، واجعله الوارث منا، واجعل ثارنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا. اللهم إنا نعوذ برضاك من سخطك، وبعفوك من عقوبتك، وبك منك، أنت كما أثنيت على نفسك. اللهم اجعل لسان صدق في الآخرين. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. Malam yana da sanarwa. Bismillah, za ka yi sanarwa ko?